To daga zargin fyaɗe sai na zargin kashe kishiya, amma a jihar Bauchin Najeriya, inda rundunar 'yan sanda a jihar ta ce nan gaba a yau ne za ta gurfanar da wata matar aure a gaban kotu, wadda aka yi zargin ta buga kishiyarta taɓarya a kai, lamarin da ya sanadiyar mutuwarta daga bisani a asibiti. 'Yan sanda dai sun ce a makon da ya wuce ne mijin matan, wato Ibrahim Sambu, a ƙauyen Gar cikin ƙaramar hukumar Alƙaleri, ya kai ƙorafin amaryarsa Maryam Ibrahim bisa zargin ta buga uwar gidansa Hafsat Ibrahim taɓarya. SP Ahmed Muhammad Wakil shine mai magana da yawun 'yan sandan jihar Bauchi, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Muktari Adamu Bawa ta wayar tarho.
Ne to a binciken da muka fara, ita Maryam ta ba mu jawabi, ta bayar da bayanin abin da ya faru, kuma ta tabbatar mana cewa ta yi amfani da taɓarya ta kashe Hafsat Ibrahim. To abin da ya faru, akwai ɗanta mai suna Abdulaziz, ɗayar marigayiya, ta tura shi da nama ya kai wa tsire kenan ko ya kawo wa ita marigayiyar ne, ta turo ɗanta ya kawo shi ita Maryam ɗin tsire. Ita Maryam ɗin da ta ci tsiren sai ta fara amai, ta fara ɗan jini, sai ta yi amai. To a wannan lokacin sai ta gaya wa 'yar uwarta wanda suke zama matar ƙaninsa, wanda ake kira da Fa'iza Hamisu.
Ƙanin mijinta kenan?
Yawwa, eh, ƙanin mijinta. Sai ta gaya mata akan ga abin da ya faru. Matar kanwar mijin nata Fa'iza sai ta ce mata, ina ganin kamar wannan fa ulcer ne, sai ta bata maganin ulcer. To amma a hakan bata daddara ba, ranta ya ɓaci, sai ta garzaya kicin ta je ta ɗauko wannan taɓaryan, ta je ta samu ita Hafsat ɗin tana kwance, ta yi amfani da wannan taɓaryan ta buga mata akai.
Kamar ita Maryam ɗin ta yi zargin wani abu na cutarwa ne a naman da aka bata?
To bisa ga jawabinta dai abin da ya faru kenan.
Yanzu wani hali take ciki ita wadda ake zargi?
Eh, tana nan a gargaɗe a ofishinmu na rundunar 'yan sanda na Bauchi, kuma mun gama bincikenmu, muna ƙara faɗaɗa bincike. Ita dai za mu gurfanar ta gaban kotu, kotu ta yanke mata hukunci daidai da abin da ta yi.
Ita fa marigayiyar, kamar a take abin ya faru haka ta cika ne ko kuma sai da aka kai ta asibiti?
A lokacin da ta buga mata taɓarya, an garzaya da ita asibiti Primary Health Care Center na wannan garin Gardin. So ƙwararre likitoci suka ba mu tabbacin cewa akan cewa ta riga ta cika.
Yanzu yaushe ita za a kai ta kotu Maryam ɗin?
Ai mun gama shirya FIR ɗinmu, za mu kai ta gaban kotu, kuma na ganin ko yau ma na jin da kiran ba a kai ta kotu ba.
SP Ahmed Muhammad Wakil kenan mai magana da yawun 'yan sandan jihar Bauchi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.